Kafin mu fara, kada mu manta, bawan Allah nan mahaifinsa ɗin ya bayyana. Eh, na Malam Musa Kallamu. Jiya mun yi waya da shi, ya ce Allah, alhamdulillah, Allah ya bayyana da shi. Eh, sannan akwai kawuna, kanin mahaifiyata, ya rasu jiya da daddare. Da Allah ya mar addu'a. Amma a ɗan batta ne, in an jima insha Allah za mu tafi. Da haka a yi mar addu'a. Eh, Allah ya masa rahama. Allah ya gafarta masa. To shine, kada in manta, sai sa nace bari in fara dan sanar da ku. Amin da rahmarsa. Innal hamdalillahi, na'am, innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'du. Yau muna 30 ga watan Rabiul Awwal, shekara ta 1446 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da 3 ga watan 10, shekara ta 2024. Muna cikin littafin Alfiyatut Tauhid fi Tauhid Rabbil Bariyya. Sannan muna cikin fasali na uku, haka ne, fi bayani maratibul imani, da yake mana bayanin martabobin imani. Wannan yana da kyau mutum ya san martabobin imani don ya san shi a wace martaba yake. An kiyaye da kyau ko? Eh, ka sani ko kana ciki ko baka ciki ma. To a wancan sati mun yi martaba ta farko. Yana da martaba uku ne shi imani. Mun yi martaba ta farko, ita ce wacce ake kiranta asalul imani ko mutlaqul imani ko al-imanul mujmal. Shine wanda nan gaba zai ƙara mana bayani. Shine wanda ake kiransa al-muslimu, musulmi. Dan Allah ana ganewa? Shine wanda ake kiransa al-muslimu, musulmi. An kiyaye da kyau ko? Wanda idan mutum ya gaza wannan martabar, to fa ya fita daga musulunci. Ne ce martaba ta farko. An gane da kyau ko? Idan mutum baya wannan martabar, in zala to zala, shine inda aka ce ya zama munafiki. An kiyaye da kyau ko? To yanzu za mu shiga martaba ta biyu, a rinka kiyayewa. Mun gama da martaba ta farko, wacce malamai suna kiran wannan martaba da asalul imani, suna kiranta mutlaqul imani, suna kiranta al-mujmalu, al-imanul mujmal. Duk wanda ka faɗa yayi. Shine a dunkule, nan gaba zai gaya ma shine wanda mai wannan martaba ana kiransa al-muslimu, musulmi. Martaba ta biyu ga ta nan, awsatuha ma yamna ud-dukhula. Mun yi bayani a waccan martaba ta farko, an ce ita wannan mutum zai iya shiga wuta, sai dai dawama ne ba zai ba. An gane mai martaba ta farko mun yi bayaninta. An gane zai iya shiga wuta, kuma mun ji shine mai biyayya ga Allah ko, amma kuma yana zaluntar kansa, shine azzalimu li nafsihi, yana aikata sako. Dan Allah ana ganewa da shauransu. To yanzu za mu shiga martaba ta biyu, awsatuha ma yamna ud-dukhula nara lawa muzammaman makhzula yad'unahu al-iman wajiban kama yud'a bi mutlaqin mufassalin sama wa yatadammanu li fi'li al-wajibi wa tarki ma hurrima bit-tajanubi wa za kamaluhu alladhi qad wajaba wa ahluhu fil fadli saru rutaba sahibuhu al-muqtasid al-mubajjalu manziluhu al-jannatu fiha yanzilu in intafa al-iman mutlaqan fala mutlaquhu yunfa fafarriq wa aqila, fafarriq wa aqila. Akwai bambanci. Malam ya ce awsatuha nabi kenan. Mun yi na farko, awsatuha na biyu ma yamna udkhula. Ai wannan ya sa shi ne allamu ɗin nan bai da laqil alifi dan saboda waƙa. Ai ma yamna udkhula nara laba. Shi wannan shine wanda yake hana shiga mai wutar jahannama. Din mai wannan martaba baya shiga wutar jahannama. Muzammaman, baya shiga wutar jahannama ana mai aibata shi. Muzammaman kenan. An gane, dan dole zai shiga wutar jahannama ai an dungure makiya, ba ma dungure makiya ba, a kutubar a dakar a wurga ke ko ba haka ba ne? Shine muzammaman, zai shiga ne, an gane ko, yana mai muzammaman, an gane, abin aibatawa, mahzulan, abin kaskantawa. A'a, ba zai shiga ba, ba zai shiga wuta ba, ana kaskanta shi, ana wulaƙanta shi, ba zai shiga ba. Shine wannan matsayi na biyu, martaba ta biyu, wanda zai hana shiga wutar jahannama ana aibata ka, an gane ko, ana kaskanta ka. Yad'unahu al-imana wajiba, suna kiransa, malaman tauhidi suna kiran mai wannan martabar al-imanul wajibi, haka ake kiransa. Yana da sunaye uku shi ma.
Kama yud'a bi mutlaqin, suna kiransa da al-imanul mutlaqu. Mufassalin, suna kiransa da al-imanul mufassalu. To shi ma kamar can ba yana da sunaye har uku ba, to shi ma wannan yana da sunaye har uku. In ka ga dama ka ce me wannan martabar sunan imaninsa al-imanul wajib, ko sunan imaninsa al-imanul mutlaqu. Ku gane bambancin dan zai gaya mana bambanci. Anan al-imanul mutlaqu da a mutlaqul imani akwai bambanci. Can mutlaqul imani, mutlaqul din ake fara faɗi, mutlaqul imani, nan kuma al-imanul mutlaqu. Ku gane bambanci dan nan gaba zai gaya ma, ya ce da bambanci tsakanin ka ce mutlaqul imani da al-imanul mutlaqu. Al-imanul mutlaqu shine martaba ta biyu, mutlaqul imani martaba ta farko. Ka gane dan zai gaya ma, ya ce fa farriqi, ga hitan da ya ce mutlaqu huyun fa farriq wa qila. Ana gane karatun da kyau ko? Yud'a, ana kiransa da al-imanul mufassalu. Shi wancan ba ce ma ake al-imanul mujmalu ba, ko ba haka ba ne ko? To shi kuma wannan kaga dama ka ce mar wannan mai martabar al-imanul mufassal shine wanda ya san imani filla filla, shine ma'anar al-mufassal. Shi ko wancan a dunkule ya imanin, ya imani da Allah a dunkule, ya yadda shi kadai ne ya cancanta bauta mar, kuma shi yake bauta. Ba mun faɗa ba a daraja ta farko, an gane shine iltizamu da'atil ma'budi, ko ba haka ba ne ko? To shi wannan mufassal ne, shi ya san Allah filla filla da dalilai da hujjoji, wanda shine yanzu karatun da muke yi. Mu fita daga me? Mu fita daga ainihin mutlaqul imani, mu shiga al-imanul mutlaqu. Mu fita daga al-imanul mujmalu, mu shiga al-imanul me? An gane, mufassalu. Daraja ta biyu kenan. Ka tsaya daraja ta farko, kullun kana musulmi, ta baka zama mumini. Ina fata ana ganewa da kyau. To ita ce wannan. Ana kiransa da sunaye guda nawa? Guda uku, kamar yadda ake kiran wancan da sunaye guda nawa? Guda uku. Al-imanul wajibu, al-imanul mutlaqu, al-imanul mufassal. Duk wanda ka faɗa yayi, ƙwaya ɗaya yayi. Shine abin da ya ce sama, ai alamomin sa ne, duk sunayensa ne. Wa yatadammanu li fi'l al-wajibi, shi ma kamar yadda muka fassara wancan, shi ma nan ga fassararsa. Wancan mun ce me ake nufi da al-imanu, an gane ko? Me ake nufi da mutlaqul imani? Me ake nufi da al-asalul imani? Me ake nufi da mujmalul imani? Muka ce iltizamu da'atul ma'budi. To nan kuma me ake nufi da al-imanu? An gane, al-mutlaq ko al-mufassal ko al-wajib. Wa yatadammanu li fi'l al-wajibi, shi wannan ya tattare aikata wajibi. Duk mai wannan martaba za ga duk wani wajibi yana yi. Wa tarki ma hurrima bitajanubi, yana nisanta duk abin da aka haramta masa. Me wannan martaba kenan, duk abin da yake wajibi ga Allah zai tabbatar. Allah ka kaddara mana ko ka kai mu daraja ta ƙarshe din ba, dan haka muke so, ko ba haka ba ne? Duk abin da Allah ya wajabta mana zai yi, duk abin da Allah ya haramta zai nisanta. Shine wa tarki ma hurrima, da barin abin da aka haramta mar, bitajanubi, yana nisantarsa. Wa za kamaluhu, to wannan shine cikar imani jama'a. Wa za kamaluhu, wannan ya zama kamil. Yasa wani sayin suke ce mar al-imanul, ko ke mai daraja ta ƙarshe ne suke kiransa al-imanul kamil. Wa za kamaluhu allazi qad wajaba, ya ce wannan shine wanda ya samu cikakken imani, ya samu kamala ta imani wacce ta zama lalle a gare shi. Wa ahluhu, ahalin wannan darajar, wannan ahalin masu wannan imani, fil fadli, a wajen falala, saru rutaba, su ma martaba martaba ne. Shi ma wannan darajar ta biyan, duk da sun haɗu sun bar wajibi, an gane ko, suna aikata kai wajibi, sun ba haramun, to su a karan kansu su ma maratib maratib ne. Dan Allah ana ganewa. Sahibuhu al-muqtasidul mubajjalu, mai wannan martabar to shi ake kiransa al-muqtasid, kamar da haka Allah ya ambace shi. Haka Allah ya ambace shi. Na farko ya ambace shi da zalimun li nafsi, shine mai daraja ta farko. Wannan mai daraja ta biyu an ambace shi da al-muqtasidu, wanda ya tsaya tsakiya kenan. Baka da an ce awsaduha ba, an gane. Al-mubajjalu, wannan abin girmamawa ne. Mala yana daraja wajen Allah. Al-mubajjalu abin girmamawa ne. Manziluhu, ka san matsayinsa? Aljannatu fiha yanzilu, a aljanna zai more, a aljanna zai mutsuka, a aljanna zai wadaka. Duk mai wannan martabar dan aljanna ne, baya shiga wuta shi. Allah ka sa muna ciki dan rahamarka. Malam ya ce inin tafal imanu mutlaqan, to fala mutlaquhu Yunfa. Ka kiyaye wannan baitin, ka kiyaye wannan nuguda. Idan al-imanul mutlaqu babu shi a tare da mutum, an gane da kyau ko? To fala mutlaquhu Yunfa, To mutlaqul imani ba a korewa, ina nan a matsayin mutlaqul imani. Ina fata an gane. Idan bai kai martaban nan ba, to karkace ba shi da imani, dan yana me? Yana matsayin al-muslimu. Ina fatan kuna ganewa. Dan Allah ana ganewa? Mutlaqul imani shine ce fafarrik, ka bambance, waƙila ka fahimta. Fafarrik, ka bambance, waƙila ka fahimta. Al-imanul mutlaqu shine wannan martaba ta biyu. Al-mutlaqul imani shine martaba ta farko. Idan aka ce mutlaqul, an ga al-imanul mutlaqu bai kai wannan martabar ba, to ba a cewa ya fita kuma daga mutlaqul imani. Idan ya rasa al-imanul mutlaqu, ba shine martaba ta biyu ba, shine ba za a iya ce man mumini ba kenan, to amma za a ce man musulmi. Idan musulmi aka ce yau ya kuɓuta ko ya zaru, da aka ce zala ɗin nan da muka yi karatun wancan satin, an gane ko? Idan imani, asalin imani aka ce ya gushe, to nan kuma ya zama kafiri. Na fatan kun gane wannan. Kuma sai a kira shi kafiri ko a kira shi munafiki. Sai isa yanzu idan mutum bai samu martaba ta biyu ba, karkace ba shi da martaba ta farko. An kiyaye da kyau ko? Shine fala mutlaquhu Yunfa, ba za a kore mara mutlaqul imani ba. In ka ce a ai wani an kore mara ainihin imani, an kore mara mutlaqi na biyu, ba shine wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam da shi da Sa'ad dan Abi Waqqas ba? An gane, ya rinka koma wajen Annabi ce ya Rasulullahi, mumini ne fa. Ya ce a awa da muslimun. Kaga ya kore mar me? Mutlaqul imani. An ya kore mar al-imanul mutlaqu kai, amma Annabi bai kore man me ba? Mutlaquhu, mutlaqul imani ba. Ya Rasul, Annabi ne shi sai da na Sa'ad dan Abi ina ganin mumini ne gangariya, ya kamata kada Annabi ya tsallake shi a wannan alkhairin da zai yi, amma Annabi sai ya fifita wani a kansa. Sai ayi ya ce ya Rasulullahi, ya kyara mara gafa wani bawan Allah fa mumini ne. Annabi ya ce a ko dai musulmi. Na fata an gane. Shikenan aka jima ya kara da ya ce ya Rasulullahi, mumini ne. Ya ce a ko dai musulmi. Kaga Annabi ya kore man me? Al-imanul mutlaqu, amma ya bashi a matsayin me? Mutlaqul imani. To shine abin da muke so ka gane, shine abin da malai yake gaya ma. Martaba ta farko zaka yi daga ka tafi martaba ta biyu, daga martaba ta biyu sai ka daga ka tafi martaba ta uku, ita yanzu za mu shiga. Dan Allah ana ganewa da kyau ko? To amma idan mutum ya rasa martaba ta biyu, ballantana ma a ce ba za a ambaci martaba ta uku ba ko? To ba za ka ce ya rasa martaba ta farko ba. Muna sare domin tunda za ka ga yana sallah ko? Ba shine daman sallah aka ce ba, su zakka, su azumi, duk za ga yana yi da shauransu, ko ba gaba ne? Sai mu ce mun musulmi ne. Ina fata an gane. Amma kuma zalimun li nafsi, domin mun gane mai yana aikata wasu sabubbuka kala kala duk yana yi. Ina fata an gane. Sabanin mai martaba ta biyu, shi wannan baya sabo. Ana ganewa da kyau, kuma duk abin da Allah ya ce yana yi, wannan shine martaba ta biyu, muminin kenan.
Malam, wannan malamin ne na gano da ɗan ban abin dariya. Yake cewa to yanzu mun yi musulun musulun. Ba baya ta zame ba, yanzu ta gaba dai kuma za mu mumini.
Mumini, to shi kenan, kaga yayi din, kaga ya shiga cikin wannan. Eh, wannan martaba yake so ya nuna maka ƙwarai ma kuwa. Yanzu musulun musulun ne, dukkan su azzalimun li nafsihi ne, ko ba haka ba ne? Eh, duk azzalimai ne, banda kawo kansu ma har da mutane, ko ba haka ba ne? To shikenan, nan gaban Allah yadda duk ranar da Allah ya ba mu mumini, insha Allah za mu ga duk abin da muke buƙata, za mu ga yana wakana ƙwarai da kuwa. To an gane wannan karatun? Shine ya ce inin tafal imani mutlaqa, ai in zala al imanul mutlaqu, idan imani mutlaqi ya kau, to fala mutlaquhu Yunfa, ai fala Yunfa mutlaqul imani, ba za a kore mutlaqin imani ba. Shine ba za a ce babba musulmi ba ne, sai dai zaka yi ce babba mumini ba ne. Wannan kai tsaye ka faɗa, saboda baka ga yana aiwatar da abin da yake wajibi ba, yana nisanta haramun. Wanda ya aiwatar da abin da yake wajibi ya nisanci haramun, mumini kenan. Wanda kaga yana aikata biyayya ga Allah, ya yarda Allah ne kaɗai ya cancanta abota mara, amma kuma ya haɗa wannan ya wannan gamje gamjen, almuhtalilu kenan, ya ga ce ma wannan musulmi ne. Dan Allah ana ganewa? Yace fa farriq bainahuma, ka bambance tsakaninsu. Wa qila, ya kamata ka san wannan karatun. Ga martaba ta uku. Summa ta'alahu, summa ta'alahu al-muraqi fi daraja jannati al-ula bila haraj bil mustahab sammihi aw kamili kajiba bi mustahab al-khair min nawafili yuhaqqiqu al-iman bi izdiyadi min fi lidati al-ilahi al-hadi مجتنبا ما لا يحبه فذا كماله المحبوب قل يا حبذا صاحبه السابق بالخيرات يسبق راقيا إلى الجنات قد نوهت آية الاصطفاء بذكرهم في موضع الثناء فالأول المسلم قد تحلى بمطلق الإيمان وصفا يولى Wasani mu'minun bi imanin wusif bi mutlaqin wa thalithun qul muttasif bi annahu al-muhsinu haythu kamula bil mustahabbati fa ni'ma rajula. Kaji an hada. Eh, Allah ya ji kan bawan Allah nan, Allah ya saka mata da yawa. Malai ce sun mata alahu, to akwai wanda ya fi su daraja, akwai martabar da tafi wannan daraja. Allah ka sa mu kaddara, ka kaddara mana wannan martaba. Malam, ai ba ta ka shiga wannan daraja, an gane, ai ba ta ka shiga. Don haka ake so ka ringa dagawa daga wannan daraja ka tafi wannan daraja, amma ba kullum a ce kana ƙasa ba. Daraja ta farko ita in kai wasa daga ita kawai su labewa za ka yi, kuma in kai wasa a daraja ta farko ma za ka shiga wuta. Wallahi za ka shiga wuta, ke ɗan yi shekaru aka yan miliyoyi ka fito. Allah ya tsare. Ko kwana ɗaya ka wuta jahannama shekara dubu fa nawa, eh, alfu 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 sanatin mimma ta'udduna, kara dubu kenan. Kwana ɗaya ba, kwana ɗaya na jahannama kwana dubu, shekara dubu. To idan kuma kai shekara dubu ba wutar jahannama, ko shekara 100 ko wata ɗaya, to yanzu billahi. Malam, kwanakin lahira da bambanci da irin na duniya. Wallahi a shiga hayyaci Allah dan tunanin ai zan daurewa azabar, dan ka daurewa wahalan nan, ka daurewa azaban nan, ka daure ainihin masifu na nan, billahi lazi na lahira ba za ka yi daure shi ba. Wallahi mutum bai isa ba. A kiyaye, ka rinka fafutuka. Ni yanzu musulmi ne, to ya zan tafi daraja ta biyu? Na je ni daraja ta biyu, wai fafutuka, ya zan tafi daraja ta uku? Shikenan malam, kana kusa da annabi can jannatul firdaus ala a alahu, ya ce daraja ta ƙarshe almuraqi shine mai ɗagawa fi daraji a daraja, ai ma'ana daraja jannatul ula, a aljannan ma za ka ɗaga ne. Ba mai daraja ta biyu an ce ya shiga aljanna ba? Ai ma maki daraja ta farkon ba su ma an ce maratibu ba? Ai mun faɗa mun ce maratibu, an gane, mumini ne ya shiga aljanna amma aljanna ta ɗaya yake. Mumini ne ya shiga aljanna amma yana ta biyu, ya shiga aljanna yana ta uku. Dan annabi ya ce fil jannati darajatun, aljanna ma daraja daraja ce. An gane, wani daraja samala ya fi ya yana sama da wani, yana sama da wani, duk suna cikin maratib na biyu. To shi wannan martaba ta farko shine wanda zai rinka ɗaukakuwa a darajoji na aljanna bila harja, babu wani laifi, sai ka same shi a can jannatul firdausu. Ita za ka rinka kololuwa. Annabi ce mana in za ka roki aljanna ma ka roki kololuwar, Allahumma inna nas'aluka al-firdaus al-a'la, haka annabi ce mu rinka roko. Bil mustahabbi sammihi, shi kuma wannan ana ambatansa da me? An gane, al-imanul mustahabbu. Dan Allah kowanne ku rinka ji irin sunan da ake ba mai irin wannan darajar, ko ka ce al-imanul kamilu, wannan shine wanda ya samu imani cikakke kamili. Bil mustahabbi sammihi, ka ambaci mai wannan darajar imanin da al-imanul mustahabbu, aw kamili, ko ka ce al-imanul kamilu, aw bi mustahabbil khairi, ko ka ce al mustahabbul khairi. An gane, bin min nawafili, ana kiransa da al mustahabbu ne saboda duk wani aiki mustahabi wanda ake so a yi to shi yana yi, ba kan wajibi ya tsaya ba. Ku ringa kiyaye bambancin. Shi mumini ya tsaya akan wajibi da barin haramun, kaji mumini kenan, amma mustahabbai baya yi. To shi kuma wannan ai daman kun ga baya zunubi ko, tunda ai daraja ta farko ko baya zunubai, yana aikata wajibai, to bayan wajibai duk nafiloli yana aikatawa. Shine bi mustahabbil khairi min nawafili, duk wata ibada sai ya hada ta da nafilfili. Kuna ganewa? Duk wata ibada sai ya hada ta da nafilfili, to shine wannan kamili kenan. To kaga shi nace yanzu mu ringa fafutuka. Yanzu ma nan muka wani littafi mai suna Dariqus Salihin ila Rabbil Alamin. Yanzu kaga ba ayyuka ya riƙa kawo mana na falala ba. To irin waɗannan ayyuka yanzu littafin nan ya zama kamar me? An gane, wani littafi da zaka lazamce shi kai ta karantawa, kana ganin wasu ayyuka ne na alkhairi wanda a ciki ya kawo mana falalar ibadu na wajibin mako, ya kawo mana falalar ibadu na nafilfili, ka rinka ƙoƙarin hadawa. To wannan shine ma'ana martabobin da Allah. Ana ganewa da kyau ko? Eh, shi kawai in yayi farilla baya me, baya yin ainihin nafilfili, mai daraja na biyu kenan. Wajiban kawai yake yi. Shi ko wannan duk inda ya wajibi zai linka, zai hada da ainihin mustahabi, sunnoni kenan. Kuna gane karatun? Yuhaqqiqul imani bi ziyadi, ko ka ce yuhaqqiqul imana shine daidai, ba yuhaqqiqul imanu ba. Yuhaqqiqul imana, shi wannan mai darajar ta uku yana tabbatar da imani bizdiyadi, kullum yana ƙara tabbatar da imaninsa ta hanyar ƙarawa Min fili da'atil ilahi hadi, ta hanyar ƙara biyayya ga ubangijinsa. Ina fatan an gane, al'ilahu abun bautawa da gaskiya, abun bautawa da cancanta, alhadi mai shiryantarwa. Kullum kullum a cikin ƙara biyayya ga Allah yake. Shi baya takanda takanda, baya ainihin wato ragewa. Bayan yayi wajibi zai lalubu wannan ibadar. A duk ibadar da ka sani ta wajiba tana da sunna, zai ɗabbaka wannan sunnar. Mujtani bayan fasara ma shi yake yi, dan an tambaye ka shi kuma wannan me ake nufi, yaya yake ne, sai yake gaya ma shine mai tabbatar da imaninsa, mai ƙara jaddada imaninsa ta hanyar aikata, an gane ko, biyayyarsa ga ubangijinsa. Mujtani bayan ma la yuhibbuhu, yana nisantar abin da duk Allah baya so, duk abin da Allah baya so yana nisantarsa. To fa za kamaluhul mahbubu ayya, malam ya ce wannan shine wanda ya samu cikar imani, ya zama masoyin Allah. Ya kula ya habbaza, kai makirari ka ce madalla wani mu ne ma jinjina mai wannan martaba, ya habbaza. Ina fatan an gane abin da kake yayi kyau, ai shine jinjina. Kalmar ya habbaza, ka kalli mutum ka ce da shi ya habbaza. Allah an gane da kyau ko? Mu ne ma jinjina mala, abin da kake yayi kyau, a gaya mar haka. Sahibuhu as-sabiqu bil khairati, shi ake kira wannan mai wannan martabar, shi ake kira da as-sabiqu bil khairati. Mai martaba ta biya, ai mun ji an ce shine al-muqtasid ko? To wannan shine wanda yake gasa, yake riganye rige rige yake yi, an gane ko, gaggawa yake yi, gudu yake yi wajen aikata ayyuka na alkhairati. Ya sabiqu raqiyan, domin yana yin ƙoƙari ya rige rige, yana mai ɗaukakuwa, an gane, ila aljannati, zuwa aljannatai. An gane shi ƙoƙarin da yake yi ya tashi daga daraja ta farko aljanna ta ɗaya ya tafi aljanna ta biyu. Da ya ga ya ce ya shiga aljanna ta biyu, kaddara an mau wahayi ne, yanzu aikin ka ya kai ka aljanna ta biyu, sai ya ce to bar mu ƙara ɗagawa, sai ya ƙara wani aikin da zai faranta wa rai Allah rai, a tafi ta uku, a tafi ta huɗu, a tafi ta biyar, a tafi ta shida, ta bakwai, akwai ta takwas, ita ce jannatul firdausu, wacce rufin tankar al'arshi ne, ta fi kusa da Allah. To nan yake ƙoƙarin ya ga yaje. Allah ka kaddara mana. Malam ya ce qaranan wa ayatul istifai, ayar zabi. Malam ta jinjina musu, ta yi mana bayanan su, an gane, ta jinjina musu bi zikrihim, da ambatansu masu wannan martabobin wai gaba ɗaya, duk gaba ɗaya an jinjina musu fi mawdi'is sana'i, dan an yabe su a guri na yabo, aka jinjina wa mai wannan matsayin na ƙarshe da na biyu. Fala awwalu, mai matsayi na farko, yanzu zai ƙara fassara masu, dan Allah ya ƙara gaya ma wa mai matsayi na farko, al-muslimu, shi ake cewa musulmi, shine mai asalul imani ko, shine mai al-mutlaqul imani ko, shine al-imanul mujmalu. Kada tahalla, kaji ashe gashi nan ya fassara ma, shine wanda ya siffantu bi mutlaqil imani, haka ake ce ma, shine wanda yake da asalul imani. Wasafan yu'la, shi ma wannan wata siffa ce da za ta ɗaukaka shi, dan yi ɗaukaka ne, dan in baka musulmi to kafiri ne kai, ko munafiki ne, wannan kuma fi darakati, wannan yana cikin ƙasan ƙasan wutar jahannama. To ka kuwa ai ɗaukaka ce, ai daraja ce a ce kana musulmi ma malam, kar ka yadda, an gane ko, fala ta mutunna ko illa wa antum muslimun. Wallahi kar ka yadda ka mutu baka musulmi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi. Inda muke ta gugurma kenan, ki ta ga al'umma kenan yanzu, mutumin da zai ce shi Jibril mai ke bautawa, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, kuru kuru haka suke faɗi mana, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shikenan fa kuma wai ka rinka tunanin wai shi musulmi ne, wai shi musulmi ne, wallahi ba musulmi ba ne. Ce ga wani shi zaka bautawa, shi ne abin bauta, shi ya cancanta bautawa, kana kirari, ka nemi kirari irin yadda ake wa Allah kirari. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A garin nan, a ƙasan nan malam, ma ba abin da aka musu mana, suna cin mutuncin Allah, ma ba abin da ake musu, ba abin da ake musu. Wasani na biyu mu'minun, kaji ba shi ake cewa mu'mini, shine a waccan ayar Allah ya ambace shi da al-muqtasid ko, bi imanin wusif bi mutlaqin, shi kuma an siffata shi, sai ka ce wusifa shine mahallin karatun, an siffata shi bi mutlaqil imani, an gane, da al-imanu kal mutlaqu, ba bi mutlaqil imani ba, bi imanin wusif bi mutlaqin al-imanul mutlaqu, da haka aka siffata shi. Wusifa an siffata shi bil imanil mutlaqi, imani mutlaqi Shi ko wancan haga da mutlaqul imani aka siffata, shine na farko. Wa thalithun, na uku, qul, kace muttasifun, shine wanda aka siffata shi bi annahu al-muhsinu. Kaji ba? Daman ba an ga ma martaba imanin ba? Eh, can an ce al-islamu, al-imanu, al-ihsanu, ai su ne a hadisan can da annabi ya fassara mana, su ne kuma yanzu ya ƙara gaya mana su a Qur'ani. Al-islamu muslimun kenan, sai al-imanu mu'minin kenan, al-ihsanu muhsinin kenan. Kaji maratibul imani malam. Ka tafi ka kai martaba ta ƙarshe, shine fafutukar da ake so a yi. Bi annahu al-muhsinu shine na uku, shine ake kira al-muhsinu haisu kamula, shine wanda ya cika bil mustahabbati, wai ya ƙara cika imaninsa bil mustahabbati, da abubuwan da mustahabbai ne, wannan ba dole ba ne. An gane, bayan ya gama da wajibi, baya zunubi daman shi, ina fata an gane, ya gama da wajibi to yana ɗorawa da mustahabbi. Jama'a, duk fafutukar da ya kamata a ringa yi kenan. Allah ka taimake mu. Eh, kamula shine wanda ya cika. Malam yake cewa nan bita salisu, zaka yi cewa kamala, zaka yi cewa kamula, zaka yi cewa kamila. Yana da babi uku, irin su ba su da yawa a larabci masu babi uku. Wannan yana daga ciki. Irin su safula ne, safula ma shi ma babi uku ne da shi. Kai cewa safula, safala, safila. Dan Allah ana ganewa, babi uku ne da shi. To nan din ma haythu kamula shine wanda ya cika bil mustahabbati, da aikata ayyuka mustahabbai. Fa ni'ma rajula, kai ana ma jinjina, wannan shi cancanta a jinjina wa mala. An gane, sai yasa ya ce ma fa ni'ma ni'ma rajulan, ma dalla da wannan mutum da ya siffanta da wannan siffofi. Allah ka kaddara mana. Malam yake cewa sahibuhu, bari mu ɗauko ƙarshe. An gane me wannan nauyin, sahibu hadha nauyi as-sabiqu bil khairati, shine wanda ake kiransa da as-sabiqu bil khairati. Ay yasabiqu shine kaunuhu raqiyar, shine wanda yake rige-rige, yake gaggawa, ya tafi ya hau hau ila alal jannati, zuwa can gololuwa aljanna, bai tsaya aljanna ɗaya ba. Wani malam tun muna yara nake yi, ko da dadewa dai, ba za mu ce muna yara ba, da dadewa masallacin juma'a muke zuwa. To sannan ana gina masallacin koki, muna sallah mun gama, ya ce ni Allah Allah nake a gama masallacin koki dan a canza ringa zama, ni ba ko a aljanna ta ɗaya na shiga ya isa. To kaga irin waɗannan ya ringa tawa daga koki to masallacin juma'a ya fi daraja, ai ya fi falala. Ko da ƙofar gidansu ne, ko gashi nan ƙofar gidansu yana fitowa, me takun me yayi na daraja da ɗaukaka, sai ce shi ya isa nan nan kaɗai ta isa ma. A yi fafutuka ka tafi daraja ta farko ta ƙarshe, ba kullum ka tsaya kai ka shiga aljanna ba. To ai musulmi, to kuma ka ji an ce mai matsayin musulmi ma zai shiga wuta, dan mun ce shine mai daraja ta farko. Mumini shine wanda ba zai shiga wuta ba. Shi kuma mai daraja ta ƙarshe a aljannan ma yana ƙololuwa, ita ya kamata a ringa laluba. Malam yake cewa ƙananan wa hat ay rafa'at wa alat ayatul istifa'i bi dhikrihim. Kaga wannan mutumin guda uku gaskiya an ambace su a Qur'ani kuma an yabe su, dan ko kai musulmi ne abin yabo ne. An gane ko munafiki ne da kafiri ba a yaban su. An yabe su a cikin Alqur'ani fi mawdi'i sana'i, a ainihin wato yabo. Dan haka ita kanta wannan ayar ana kiranta ayatul istifa'i, ayar yabo. An gane, ayan zaɓe da aka zaɓo waɗannan mutane ita ce a cikin suratul Fatir. Allah yana cewa summa awrasana alkitaba allazina istafaina. Kaji kalmar istafaina min ibadina, waɗannan bayin sai yasa an yabe su. Hatta kai azzalimin da ka zalunci kanka, ko ka shiga wutar ka fita, ai ka caba. Tunda annabi ya ce duk mai imani musƙala zarra ba zai dawo ma wuta ba, kuma ran da zai fita nan ne kafirai za su yi takaici na ƙarshe, dan za a ce da su khuludun bila mautin, ko za ku dawo ba mutuwa. A nan ne za su rinka cewa ina ma mun taɓa yin imani ko musƙala zarra ne. Kaga an yabe shi, shi ma mai daraja ta farkon ma an yabe shi, dan ya ce thumma awrasana alkitaba alladhina istafaina min ibadina faminhum zalimun li nafsihi, shine muslimun. Kaji ko mai zaluntar kansa ta hanyar sabo ake nufi. Wa minhum muqtasidun, akwai na tsakiya shine mumini. Wa minhum sabiqun bil khairati bi idhnillah, shine sabiqun bil khairati, shine daraja ta ƙarshe, al muhsin kenan. Zalika huwa al fadl al kabir inja Allah. Jannati adnin yadkhulunaha, aljanna an gane ta dawwama, aljanna dawwamammiya wacce ba za taɓa karewa ba, ita za su shiga. Qala al-imam Ibn Kathir, bari mu fassara ma wannan ayar. Al-imam Ibn Kathir ya faɗa fi tafsir hadhihi al-aya, A tafsirin wannan aya ya ce yaqulu ta'ala, Allah madaukakin sarki yana cewa summa ja'alna al littafin da yake gazgata littattafan da suka gabace shi. Alqur'ani duk littattafan da suka gabata ya gazgata su. Allazina istafaina, su ne wanda muka zaɓe su, min ibadina, daga bayinmu, wa hum, su ne hadhihi al-umma, wannan al'umma ta annabi Muhammadu. An gani, Allah ya ce mun zaɓe su akan shauran al'ummatai da suka gabata. Allah mun gode ma. Sun maqassamahum, sai Allah ya raba mana su ila salasati anwa'in, nau'i uku. Faqala, ya ce fa minhum zalimun li nafsihi, ay wa huwa al-mufarridu fi fi'li ba'd al-wajibati, shine mai sakaci wajen aikata wasu wajibai, wasu wajiban ba yi. In ya tashi wasu wajiban ba zai yi su irin yadda ya kamata ba, haka zai yi su ta kanda ta kanda. Al-murtakibu li ba'd al-muharramati, shine mai aikata wasu daga cikin kuma manya-manyan ayyuka na zunubai. Wannan shine zalimun li nafsihi, shi muke kiransa muslimun. Wa minhum, daga cikin su, muqtasidun, akwai muqtasidun, wa huwa al-mu'addi lil wajibati, shine mai bayar da duk wani wajibi. At-tariku lil muharramati, mai barin duk wani haramun. Wa qad yatruku ba'd al mustahabbati, yakan bar mustahabbai, balle ne ba shi wannan. Wa yaf'alu ba'd al makruhati, yakan aikata wasu daga cikin abubuwan da ba a so, makruhai. Shi wannan mai daraja ta biyu, duk wani wajibi yana yi, haramin ya bari, amma mustahabi yakan yi wani ya bar wani. An gane? Kuma yakan aikata abin da yake makaruhai, ba haramun ba, makaruhai yana aikatawa. Wa minhum, daga cikin, shine muke kiransa mu'minun. Wa minhum, daga cikin su, sabiqun bil khairati bi idhnillah. Shi kuma wane ne? Wa huwa al fa'ilu lil wajibati, shine mai aikata wajibai, wal mustahabbati, da duk wani mustahabbi. At-tariku lil muharramati, wanda ya bar duk haramun, wal makruhati, da duk abin da aka karhanta baya yi. Kai, wa ba'd al mubahati, wani ma abin da aka halatta ma din baya yi, wasu abubuwan da aka halatta ma baya yi. Sai ga yaki bacci, sai ga abincin mai lafiya lafiyayye, shine wanda muka karanta shi, yake ce ma alwari'u, masu tsantseni kenan. Yanzu muna wannan fasalin a cikin littafin Ma'amalul Qulubi, shine fasali na ƙarshe. Duk mai wannan darajar, an gane, shine zaka same shi yana babin alwari'u, wari'u, alwari'u, mai tsantseni ne. Wani halalin ma sai ya ki, saboda kada ta jawo mana ya aikata haramun. Ya ci lafiyayyen abinci mai gardi ba sa ci, haka sanin su ba sa ci, ya su ɗan taba ɗan ƙanƙani za su ci. An gane da kyau ko? Ana ganewa? To shine muna cikin masu tsantseni, dan kar su je wai garin a cin more wannan halalin, more wannan abin da aka halatta musu, ya su afka ko abin da ba a so ba sa yi. Fal awwal, na farko, huwa al muslimu, shi muke ci ake ce mun musulmi. An gane ko? Shine wanda kada ta halla, ya siffanci da mutlaqul imani. Wasani, na biyu, muminu, shine mumini, shine wanda ya siffantu da al-imanul mutlaqu. Wa salisun, na uku, shine me? Shine wanda ya siffantu da me? Da al-muhsinu, muhsini, shine ai bi fi'l ma yustahabbu min al-ibadati, shine wanda yake aikata duk wata ibada da mustahabbiya ce, ana so ayi, sunna ce, ana so ayi. Fa ni'ma rajula, madalla da wannan mutumin, abin yabo ne. Saboda me? Saboda imanuhu kamilan. Kaji na farko, kaji na biyu ma imaninsa bai zama kamili ba. Na uku ne wanda imaninsa ya zama kamili. Shi ya kamata mu rinka fafutuka jama'a, mu kai mu rinka fafutuka. Yau in kana musulmi, to rinka ƙoƙarin ka tafi daraja ta biyu, mumini kenan. Kaji kuma kowanne amma bayanin, kaji hikimar karatun nan malam. Yanzu kowanne amma bayanin, kaga yanzu sai kanka, kai a karan kanka gaje kai nazari, ka san darajar ka wallahi. Kai a karan kanka yanzu in ka je kai tsayi, ba tafakkuri ibada ba ne? Ba mun yi shi daga cikin ainihin amalul qulub ba, at tafakkur? Ka je ka rinka tafakkuri. Ni yanzu yawa na martaba nake na imani? Ba mun wani abu da ake ce ma al-muhasaba ba? Ha, shi ma ba amalul qulub ba ne? Ka je kai wa kanka hisabi mana. Duk ba mun yi karatun ba cikin amalul qulubi? Kai wa kanka hisabi mana, ka ga yanzu ni ina ainihin martaba ta farko ne, musulmi tukun, ko ma munafiki ne ni? Ha, ai na tashi daga martaba ta biyu, ina martaba ta biyu, ta ɗaya kai, mumini kenan. To kuma yanzu me ya faru ta gata? Al-muhasaba kenan. Sai da muhasaba za ka gane haka. Tun mun yi cikin amalul qulub dan akoya ma. Sai ka daga daga me? Sai ka daga daga mumini, sai ka tafi me? Sai ka tafi al-muhsinu. Ka kai muhsinu kuma, a alhamdulillah, yanzu ina muhsinu. To yi maintaining din wannan darajar, kakka yadda ka tsule ka tafi daraja ta biyu ko ka tafi daraja ta farko. Ai maintaining din ta ake yi ko? Ba na aikata zunubai, an gane ko? Ba na aikata wajibai, to shi ina yin mustahabbai kuwa?
Duk wani zunubi na bari ba na yi, duk wani wajibi ina yi. Dan Allah ana ganewa da kyau ko? To ina aikata mustahabbai ma kuwa, ina lullunkawa kullum, ina kakkarawa, an gane ko kuwa? Yanzu na fara ragewa, shi ma kuma sai ka ringa kanka hisabi. Ya Allah ka datar da mu, ya Allah ka jibinci lamarin mu. Ina gana nan za mu iya tsayawa, sai mu tashi fasali na huɗu idan Allah madaukakin sarki ya kaddara mana.
Shi ne ake cewa kamar gidan mutum a aljanna fili ne, a inda aka kanka shi zai
Shi zai sa ma ya gina ma malam, amma ainihin biƙa'un ce, fili ne malam, fako ne, amma biyayyar da kawai Allah ya gaba a giggina, a giggina, a giggina, a giggina. Shine aka ce ai maratib ne, ko ka shiga aljanna din maratib ne. Yanzu aka ce mai martaba na ƙarshe wanda ya shiga aljanna, an ba shi aljanna ainihin mai kamar duniya 10, shine talakan aljanna. Kai ka san aljanna tana da girma malam. Wanda ba zai shiga aljanna na ƙarshe bayan ya gama fitowa daga jahannama, to Allah ka tsare, ba mu ba ne. Kaga wannan yana martaban musulmi ake nufi ko kuwa? A musulmin din ma wataƙila ya je ne da me? Ya je da imani ne kadai. Duk wata ibada din ba an ce dole a lazamci biyayya ga Allah ba a wannan ma martabar da shi fa babu. In an zo za shigar da shi aljanna, Allah zai ce na baka kwatankwacin aljanna kimanin duniya 10. 10 ba fa kimanin Kano ba fa, ko Najeriya fa, ko Afirka. Allah ka shigar da mu aljanna. Ya Allah ka gafarta mana, ya Allah ka gafarta mana. Ina jin ka Alaramma.
Wani abin da yake so, wanda Allah ya san inda ake kamar da kamar.
To ka tambayi mana, muna tashi ka tambayi MD yauwa, ana tashi ka tambaye shi.
Ga wayar saboda mai buƙata. Yawa.
To shikenan, duk da mai buƙata in an yi addu'a wai sai ka zo ya ka karɓa. Eh, sai mutum ya je. Allah madaukin sarki ya datar da mu, Allah ya gafarta mana. Na ce akwai bawan Allah nan, Malam Musa Kallamu, jiya ya yi min bishara da babansa an gan shi. To alhamdulillah, Allah ya tsare gaba, Allah ya kiyaye gaba. Sannan na ce akwai kawu na, kanin mahaifiyata ne da ya rasu, ana ce maka Kawu Bello a dan batta ne, amma Allah ya dan an jima za mu tafi. Mana addu'a Allah ya kai mu lafiya da mu lafiya. Allah kuma madaukakin sarki ya man rahama ya gafarta masa. Ya Allah ka yafe mana, ka gafarta wa iyayenmu, gafarta kakanninmu, ka gafarta wa yayye da kannin iyayenmu. Allah ka gafarta wa yayyenmu, ka gafarta wa kannanmu da suka rasu. Allah ka gafarta wa malamanmu, Allah ka gafarta wa malamanmu, Allah ka gafarta wa malamanmu. Allah ka ba mu ikon cika da imani. Allah ka datar da mu, Allah ka sauƙaƙa mana rayuwar nan, Allah ka sauƙaƙa mana ita, Allah ka sauƙaƙa mana, Allah ka sauƙaƙa mana, Allah ka sauƙaƙa mana. Allah ka yaye mana masassaran nan da ake fama da shi gida gida, gida gida, kwararo kwararo. Allah ka tafiyar da su, Allah ka tafiyar da su. Allahumma basut alaina min barakatika wa rahmatika wa fadlika wa rizqika, innaka antal barrur rahim, innaka antal barrur rahim, innaka antal barrur rahim, innaka antal barrur rahim. Allahumma inna na'udhu bika min jahdi al-bala'i wa daraki ash-shaqa'i wa su'i al-qada'i wa shamatati al-a'da'i. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka.